Ko a ina kake kuma ko me kake siyarwa, kowace irin kasuwa ce, da babbar kasuwa da ƙaramar kasuwa, to insha Allahu ta'ala ka tsaya ka yi wannan, za a ga abun mamaki cikin yardar Allah. Sirri ne mujarrabi, kuma muna ganin duk inda mutum yake a faɗin duniya zai iya haɗa wannan maganin na kasuwar insha Allahu ta'ala. Abu ne mai sauƙi, wasu itatuwa ne guda biyu za ka same su nan. Idan ka same su, to insha Allahu ta'ala da turare, alfarma Annabi da Alƙur'ani, za ka yi mamakin kasuwa. Kamar me ma haka za a ce za ka ga kasuwa, kamar tururuwa haka za ka ga kasuwa insha Allahu ta'ala. Wannan wani ɗan uwa ne ya yi magana a TikTok, ya ce dan fiyayyen halitta malam a taimaka mana da sirrin kasuwa wanda duk mutumin da ya zo ya taɓa mota da nake siyarwa sai ya siya. Kuma alhamdulillahi ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ce to ya kamata mu fito da wannan babban sirrin don mu yi bayaninsa. Da magani ne a gonar yaro, amma yaron bai san magani ne ba. To yau za mu yi bayani alfarma Annabi da Alƙur'ani. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah yau za mu yi bayani akan sirrin kasuwa kuma na ɓangaren 'ya'yan itatuwan ko na ɓangaren itatuwan insha Allahu ta'ala. Duk mutumin da yake so ya samu kasuwa ta ban mamaki, duk mutumin da yake so ya rinƙa yin ciniki kamar ba zai daina ba, kamar babu wani ɗan kasuwa a duniya sai shi, kamar babu wani wanda yake siyar da kaya sai shi, to ya tsaya ya buga wannan aikin. Idan ma kai baka sani ba, ka je gurin masu siyar da magunguna irin na sassaƙen ganyen nan, ka tambaye su sunan bishiyar, za su baka in Allah ya so ya yarda. Da farko za a sami waɗannan abubuwa guda biyu, sa'an nan a samu turare shine na uku. Abin da za a samu, za ka samo sassaƙen sanya, sanya za ku ji Hausa suna ce mata sanya uwar magunguna. To sassaƙen sanya za a samo. Idan aka samo sassaƙen sanya, sai ka samo farar biya rana. Farar biya rana, akwai baƙa, to ba baƙar ba, farar za a samu. Idan ka je gurin masu siyar da magunguna, za ka ce su baka sassaƙen sanya uwar magunguna, sannan su baka ita wannan farar biya ranan ciyawa ce, to sai ka ce su baka. Idan suka baka ita, idan ɗanya ce sai a shanya su su bushe, idan kuma busassu ne sai a daka su. Idan aka daka su, sai ka samu turarenka mai daɗin ƙanshi, yauwa, a tankaɗe garin. Ka gane? To za a samu tsaki, za a samu mai laushi. To shi mai laushi sai a zuba a cikin turare na ruwa, sai ka rinƙa shafe jikinka in za ka fita kasuwa, kuma ka shafe kayan siyarwarka. Kayan siyarwa a shafe shi. Shi hayaƙin sai a yi a hannu, a turare hannu da jiki gaba ɗaya. Shi kuma na ruwan a rinƙa shafa a jiki, ana shafawa kayan da ake siyarwa. Da izinin Allah za a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa an sami ciniki mai tarin albarka fiye da yadda ake tunani. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam.